Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na Musan Sirrin Alƙur'ani, darasi na 15. Yau in Allah ya yarda za mu yi magana akan wata kalma a cikin Alƙur'ani, wahiya ad-du'afa. Idan mutum ya dubi Alƙur'ani, zai ga Alƙur'ani yana rubuta kalma haka, ad-du'afa'u, a wani waje. A wani waje sai ƙur'ani ya rubuta haka, ad-du'afa'u. Idan ka zo kana karatu, duk ɗaya ne a nutuƙinka, daidai ne, babu bambanci da ad-du'afa'u da ad-du'afa'u. Wannan babu bambanci a nutuki. Kaifa, yaya aka yi ƙur'ani ya bambance tsakanin addu'afa'u da addu'afa'u, bai rubuta su iri ɗaya ba? Wa hadhihi al-kalimat zukirat fil Qur'an. Wayannan kalmomi an ambace su a cikin Alƙur'ani, wannan sau biyu, wannan ma sau biyu, amma duk du'afa ne. Amma wa haisu ma zakar al-Qur'an ad-du'afa bi hadha al-alif, idan kaga Alqur'ani ya ambaci ad-du'afa da wannan alif, wa hadha yadullu ala da'afin badani. Wannan yana nuna maka rauni ne na jiki, iya rauni na jiki ne kadai. Isa Allah ya ce laysa ala ad-du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasuli. Sannan ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nab lahu fiha min kulli thamarat wa lahu dhurriyyatun du'afa. Yara 'yan kanana, idan la quwwata indakum, wannan da'afun badani. Amma idan ka ji ƙur'ani ya ce ad-du'afa, ya ambace su a wuri guda biyu, wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa'u, ha, wa idh yatahajjuna fi an-nari fayaqulu ad-du'afa'u, wa hadha yadullu ala da'fin imani, da'fin i'tiqadi, da'afin manzili, ad'af ad'af ad'af. Wannan yana nuna rauni ne na imani, rauni ne na rashin aƙida, rauni ne na rashin samun masauki mai kyau ranar tashin alkiyama. Wa hadha alif yana nuna cewa iya raunin su ya kare nan duniya, amma wannan kuma yana nuna da'ifancin su zai bi su har cikin wutar jahannama. Wa hadha kulluhu min asraril qur'anil karim.